Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa masu kallon mu da 'yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha na Alwisal, muna yi mana marhaban, muna daɗa wato ainihin gode ma Allah ta'ala da ya sake maimaita mana wannan saduwa bayan mun yi shiri na wato ainihin na farko, wadda wannan shine cikon wannan shiri wadda mun dawo daga rabin hutun rabin lokaci. To gaba inda suke buɗe wato gidan talabijin ɗinsu a yanzu na Wisal, muna bayani ne akan alwala walbara wadda ya tabbata a Madina, wadda Annabi Muhammad sallam ya haɗa wato ainihin sahabbai wadda suka yi hijira da kuma mutanen Madina wadda su ne al'ansar, sa'annan kuma al'ansu wal Khazraj su ma haɗe su suka dunkule, aka tabbatar da 'yan uwantaka, aka taimaka ma juna, har mun kai gaban da muka ja wannan aya da Allah ta'ala ke umarnin a haɗe a zamanto abu guda, wa tasimu bi hablillahi jami'a, ku tattaru ku riƙe igiyan Allah tabaraka wa ta'ala. Wasu suka ce alqur'ani ne, wasu suka ce kalma ta la ilaha illallah, wasu suka ce bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala ayi halin yana nuna cewa wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kar a rarraba, kar a rarraba. Amma yau saboda ƙarancin imani, saboda rauni na son juna, an rarraba, an fantsama, an watse, kowa ya kama gabansa. Wannan ya tuhumi wannan, wannan ya zagi wancan, wannan ya gaya ma wannan, wadda sahabbai ba su irin wannan rayuwar ba. Wala tafarraqu wa zkuru ni'matallahi alaikum, ku ambaci ni'imomin Allah akan ku. Iz kuntum a'ada, da gabanin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallam kun kasance maƙiyan juna. A Makka ma ƙiyayya ake a juna, a Madinan ma yaƙi ake a tsakanin juna. Allah ta'ala ce iz kuntum, da madi kenan, a'da maƙiyan juna, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa zukatanku. Ashe Allah ne ke haɗa zukata. Idan kai imani, nai imani, tai imani, muka yi imani, suka yi imani, sai Allah ta'ala ya dunkule mu gaba ki da. Allafa baina qulubihim, Allah ta'ala ce sai haɗa zukatansu. Can wani aya ce mu'allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Da ka ɗauko duniya ka ba mu wannan, ka ɗauko duniya ka ba mu wancan, ka ɗauko duniya ka ba mu waɗancan, idan babu imani ba za su daidaitu ba, faɗa za a yi ta yi, ba daidaituwa. Amma abin da ke jawo a haɗe, imaninki, imanina, imaninta, imaninsa, imaninmu, sai Allah ta'ala sai haɗa zukatan. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da fa'alafa bayna qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Wannan ita ce sakamako. Wa asbahatum bi ni'matihi, da ni'iman Allah ta'ala, ikhwana, yan uwa. An zama yan uwa, yan uwan musulunci na addini ya fi yan uwantaka na jini in ba musulunci. Wa kuntum, da kuna kan ala hufratin minan nari, kuna kan wato ɓangare ko kuma wato ainihin akan gaba minan nari da na wuta, fa an kazakum, sai Allah ya tsamo ku. Fa an qazakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Haka Allah yake bayyana masa ayoyinsa, yake bayyana muku la'allakum tahtadun, ko kwa shirya. Ashe kenan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce ƙwaya guda ta yan uwantaka. Kaga duk wannan ana bayani ne akan alwala walbara, ka jibanci dan uwanka, ka so shi, ka taimaka mashi, ku zama yan uwa, ku haɗe, ku dunkule, ku zamanto abu guda. Wa anna haza sirati mustaqima, hanya ɗaya muke bi duka mai cewa la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu sai dai wanda ya ridda ko wanda ya kauce ko wanda ya ɓace ko wanda ya ɓadda kansa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fa yatafarraqa bikum an sabili zalikum wasakum bihi. Allah ta'ala ce ku bi wannan. Da ya karanta wannan aya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai yayi layi ƙwaya guda mai kyakke, sa'annan sai wasu ƙanana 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 a gefe a gefe, sai ce to ga wanda za ku bi, kar ku yadda ku karkata.
Domin shaiɗan yana nan yana kiran jama'a. Duk wanda ya bi shi ya halaka, baya kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ba ihun ka ba kai ta ihu ba ne ka ce kai ne kaza, kai ne kaza. A aiki ake so yayi daidai da aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada mutane su ruɗu da sunaye da suke laƙaba wa kansu. Aiki za ka yi tukuru, da zaran ka yi aiki shi kenan tabbata. Da zaran ka yi aiki, da wanda ya aiki a America, da wanda ya a Nigeria, da wanda ya a Pakistan, da wanda ya a Saudiya, da wanda ya a Benin, Togo, Ghana, duk wanda ya daidai ya aiki daidai, to shine wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa yatafarraqa bikum an sabili. In kuka bi wayannan ƙananan hanyoyi, to zai rarrabar da ku akan wannan tafarki na gaskiya. To kenan an samu yan uwantaka a Madina, an samu haɗin kai a Madina, an samu wato ainihin yan uwantaka na gaskiya wadda da maza da mata haka ake. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Da maza da mata muminai, shashin su yan uwan shashi, amma cikin ayyukan su amur bil ma'rufi wan nahi anil munkar. Ashe mata ma suna yi, maza ma suna yi, kowa yana yi a gwargwadon iya abin da ya sani, kuma kowa yana yi a gwargwadon abin da shari'a ta bashi dama ne yayi. Wannan shi yasa Madina aka tabbatar da yan'uwantaka. Annabi sallallahu ya so mutanen Madina saboda sun ba da dukkan gudunmawa da ake bayarwa na addini. Allah ta'ala ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita wato suna fifita sahabbai, suna fifita yan uwansu muhajirai, kamar yadda shi Sa'ad bin Rabi yayi, ya ba wa Abdurrahman bin Auf dama ne ɗauki rabin dukiyarsa, ya ba shi dama ne ya auri matarsa da shi bai karɓa ba. Ithar. To mu yanzu ba ithar ɗin ba, a'a, kama so shi yadda kake son ka, abu ya gagara, abu ya ci tara. Saboda haka sai zanto adawa shi yafi yawa. Shi yasa Annabi san yake ya ba mutanen Madina, yake son mutanen Madina. Manzo Allah san ya ce ayatul iman hubbul ansar wa ayatul nifaq bughdul ansar. Wannan hadisin ya inganta, yana cikin Buhari, yana cikin Muslim da wani lafazi, amma yana tabbatar da cewa Annabi sallallahu yana gaya wa al'umma cewa lalle alamar imani mutum ya so mutanen Madina, alamar munafurci mutum ya kyamaci mutanen Madina. Me yasa? Saboda an tabbatar da yan'uwantakan musulunci a ina? A Madina, a aikace, da jibanta, da soyayya, da taimako, da kariya, duk an same shi a ina? A Madina. Shi yasa Annabi sun ke cewa al-ansar la yuhibbuhum illa mu'min wa la yabghuduhum illa munafiq, faman ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadahum abghadahu Allah. Mutanen Madina, Annabi sun ke cewa ai mutanen Madina ba mai son su sai mumini. In ka ji kana son mutanen Madina, kai mumini ne, matuƙar kana kan millan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa alwala wal bara wanda muke bayanin nan ya tabbata a Madina. Ya dukkan misalan da kake so za ka same shi a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Domin in kana maganan soyayya da jibantan juna da taimaka ma juna, ya tabbata a Madina. In kana maganan munafurci da yadda musulmai suka yi da munafukai, ya tabbata a Madina. In kana maganan Yahudawa, irin munafurci da ha'inci da suka yi musulmai, ya tabbata a Madina. Duk za ga misalinsu a Madina. To shi sa Madina misali ne na komai, saboda a wannan wajen daular musulunci ta kafu. Faman ahabbahum ahabbahu Allah. In ka so mutanen Madina, to Allah ta'ala zai so ka. Wa man abghadahum, duk wanda ya kyamace su, ya ƙi su, abghadahu Allah, Allah ta'ala baya son shi ma, Allah ta'ala yana fushi da shi. Saboda turba ce mai kyau, waje ne wadda aka samu dukkan bayanai a aikace na musulunci ya tabbata a wannan gari na Madina. Shi sa Annabi Muhammad sallallahu ya rayu a Madina da ya hijira. Tun da ya hijira Bai yadda ya dawo Makka ya zauna batun da Makka garin su ne. Kai bayan ma inna fatana laka fatahan mubina, bayan Allah ta'ala mashi buɗin Makka, ya shiga ya nasara akan mutanen Makka, Makka ita ce ummul qura, amma duk da haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sake dawowa ina? Ya dawo Madina. Har Allah ta'ala ya cikawansa a garin Madina, yana addu'a wa mutanen Madina, ya yi musu addu'a, ya wa 'ya'yansu addu'a, ya wa 'ya'yan 'ya'yansu addu'a, ya albarkanci garin Madina. Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta Makka, manzon Allah sassan shi kuma ya haramta Madina, saboda Madina gari ne wanda yake ya bayyana jin kan musulmai ga musulmai, ya bayyana soyayyar musulmai ga musulmai, ya bayyana haɗin kan musulmai ga musulmai, ya haɗe tattalin arzikin musulmai na wannan ya mora daga cikin wannan duka. An samu wannan a Madina, cikakken jagoranci da siyasan musulunci da daular musulunci da tsarin musulunci ga baki ɗaya ya tabbata a wannan gari na Madina, Madinatul Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ƴan uwa masu girma, yana da kyau ƙwarai ga wanda yake so ya fahimci ma'anan alwala wal bara, ya karanci rayuwar sahabbai a Madina, yadda suke girmama junansu, suna jinƙan junansu. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada. Su ne mutanen Madina. A Madina wannan ya tabbata na cewa sun nuna gabansu ga maƙiyansu a zahiri, domin daga baya za ka zo ka ji za mu yi bayanin cewa a Madina an yaƙoƙa duka da haɗin kan mutanen Madina da haɗin kan musulmai. Yaƙi na farko da aka yi na Badr, lokacin bayan daula ta kahu, aka yi nasara a Badr, a yaƙin Badr. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su izini su yaƙi maƙiyansu, tunda su mutanen Makka duk bayan an bar masu garin ma har yanzu suna nan suna shirin ƙiyayya da gaba da ganin cewa babu abin da za a bari ya ci gaba da musulunci a garin Madina. Laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tuflihun. Allah ta'ala ce mun yi baku nasara, mun ba ku nasara bayan kuna makaskanta, ba ku da kayan yaƙi isasshe, ba ku da jama'a isasshe, ba ku da shiri isasshe, amma Allah ta'ala ba ku nasara saboda me? Saboda imani da ƴan uwantaka. Imani da ƴan uwantakan da ya tabbata tsakanin mutanen Madina, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su nasara akan maƙiyansu mutanen Makka. Sai haka Madina gari ce wacce ya kamata kullum mu dinga ɗaukan darussan abin da ya faru a cikinta. Gari ne wadda ya kamata a ce musulmai da a ce za su zauna su ɗauko shafi-shafi, a yi falle-fallen abin da ya faru a Madina, sai ga cewa ashe cikin abin da muka rasa a yau a duniyar musulmai, mun rasa rayuwa na ƙauna, na muhabba alhaƙiƙiyya, mun rasa shi kamar da su mutanen Madina suka tabbatar da shi. Ka san a Madina ne aka samu ahli sufa wadda ke su ma sun baro Makka sun yi hijira, sun zo Madina, ba su da komai, ba su da komai, kuma ba sa tambayan kowa komai, ya suke rayuwa in ban da wannan yan uwantaka mai ƙarfi. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Wa'annan mutanen su ma sun hijira ne daga Makka, ina suka taho? Madina. La yastati'una darban fil ardi, ba su iya juya komai, ba su iya kasuwanci, ba su da jari, ba su da komai. Kai aka ce wasunsu tufafin da ke jikinsu shine kadai, ba su da wadda za su canza shi. Kai wasu ma aka ce al'auransu kadai ke rufe musu. Kuma duk da haka la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa tambayan kowa daidai da hancin dabino. Amma yanzu sai muka zamanto al'umma na bara, muka zamanto wato abin ya kai ga ma zuciya ta mutu, neman ma a kasa, a je wajen wannan mai kuɗin, a je wajen wannan shugaban, a je wajen wannan ɗan siyasan, a je wajen wancan hajiyar, a je a yi ta maula.
A yi ta bara. Abin da zai baka takaici, ba mutane wato ainihin adi ba, wato mutane wadda yake sama sama ba, hatta manya za ka wani lokaci har malamai za ka samu ana zuwa ana bara. Ga irin rayuwar da aka yi a Madina, la yas'aluna nasa ilhafa. Amma duk da haka sai Allah ta'ala ya ce wa ma tunfiqu min khairin, amma in kuka bayar, don suna bayarwa, suna bayarwa, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Duk wannan ya faru ne a ina? A Madina, a aikace. Da aka saukar da wannan aya, sahabin da yake da babban gona kamar a ce kamfani na lambu, ya zo ya ce ya ba da wannan, shi ya fi so a rayuwarsa, amma ya bayar ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a sa a hidiman wato ainihin musulunci. Kafin Annabi sallallahu ce a ya ce amshi a'a, ya je ya yi kaza, ya yi kaza, ya bayar shawara. Amma shahid a nan shine ya kawo ya bayar, suna bayarwa dare da rana, suna bayarwa. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyat. Su duk suna bayarwa, suna bayarwa da rana, suna bayarwa da dare, suna bayarwa a ɓoye, suna bayarwa a bayyane. Duk wannan shaida ne wadda aka tabbatar da wannan yanwantaka a cikin garin Madina. Yan uwa masu girma, idan aka ce za a yi ta bayanin Madina, za a yi ta bayanin Madina, bayani ba zai ƙare ba. Amma abin da muke so kullum in an ji irin wannan bayanai, idan sun tabbata sun inganta, idan ba tatsuniya ne ba, idan muka yarda haka ɗin ya faru, to mu me ya kamata mu yi? Domin amfanin ilimi aiki. Bambancinmu da su, da sun samu ilimi aiki. Kunna na ta'allam ashara ayatin min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma kunna natajawazaha hatta nafqahuha wa na'mal biha fata'allamna al-ilma wal iman wal amal aw kama qala. Mun kasance ne muna ɗaukan ayoyi 10 a wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai mu fahimci ma'ana, sai mu yi aiki, sai ya zamanto da imani da ilimi da aiki suna tare. Wa mal ilmu illa al-amal. Ilimi bai da wani amfani in ba an yi aiki da shi ba. Shi yasa cikin magabata wani ya sa a zobensa cewa to ga ilimi kayi to kai aiki, ga ilimi kayi to kai aiki. To amma mu yanzu sai ka dinga ji kamar tatsuniya ne. Sace a ai an yi bayanin nan, ai ka bayani da yayi. To bayani yayi, me ka shirya ma kanka? Me na shirya ma kaina? Me muka shirya ma kawunan mu? Me muke so mu samu na gyara na wannan ƴan uwantakan wadda aka samu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda aka samu na jibantan juna, wanda aka samu na taimakekeniya tsakanin juna, wanda aka samu na girmama juna, wanda aka samu na wato ainihin yabon juna. Amma yanzu sai aka maida shi akasi, sai dai giba na juna, cin naman juna, sai hasadan juna, sai ƙiyayyen juna, sai wato ainihin ƙasƙantar da juna, sai walakanta juna, sai rarraba tsakanin juna. Ga sunan dai abubuwa sun kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa masu girma, ina so in tuna ma kaina, in kuma abin da ya kamata mu gane shine wannan karatu na alwala wal bara karatu ne wanda yake buƙatan fahimta da kuma ɗabbaƙa shi, domin abubuwa ne wanda yake zahiri nassosin Alƙur'ani ne, nassosin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sa'annan ayyukan su ne a aikace, ba wai kame-kame ba ne, ba kuma ana so a tunzura wani ba ne, ba ana so a soki wani ba ne, ana so ne da ni da kai da ke da ku da mu da kowa mai cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, mu dawo ga wannan tafarki na wannan irin rayuwa da sahabban manzon Allah suka yi, saboda tun a duniya mu samu sa'ida, sa'annan gobe kiyama Allah ta'ala ya dube mu da rahamarsa, ya ce ya gafarta mana, ya ce mu shiga aljanna, kamar yadda wa'ancan sahabbai aka musu alkawari tun suna duniya saboda yan uwantakansu.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su aljanna. Allah ya ba mu gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya sake sada mu da alkhairinsa a wannan shiri na Alwala wal Bara da sauran shirye-shirye wanda ake a wannan tasha mai tarin albarka, Alwisal. Muna fata Allah ta'ala ya sake sada mu da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.